So alhamdulillah, ga bot ɗin inda ake aiki da shi already. Bari mu shiga ta link ɗin, an gane ko? So kamar yadda na faɗa muku, sabon chain ne wanda yake kan USDT na Tether. So za mu je in nuna muku yadda ake siyan token a kan shi insha Allahu ta'ala. Ga link ɗin Trojan base bot ɗin za mu taɓa kamar haka. So zai kawo ka Telegram ko zai kawo ki, duk wanda ya buɗe. To sai ku ɗauka, idan kuka zo zai nuna muku start. In ba ku taɓa shiga ba sai ku danna start. An gane ko? Za ku danna start da komai da komai zai kawo ku nan. To sai ku taɓa nan gurin menu ɗin nan. Ko ka taɓa shiga, sai ku taɓa menu. Sai ku taɓa open main menu haka sai ku taɓa. So already in ka jawo haka, kun ga chain ɗin da yake bridging duka wa'innan, duk token ɗin da yake kan nan za mu iya siya. Ta hanyar bridging mu canza coin ɗin da muke da shi zuwa wani token ɗin. So yanzu kai tsaye kun ga a nan ina da Solana na $8. An gane ko? Wannan shine sabon mainnet ɗin da muke da shi, da shi za mu yi amfani, stable ɗin nan. So lallai coin ɗin yana da kyau sosai. So insha Allahu ta'ala za mu yi accumulating. So yanzu kai tsaye kun ga nan shine wallet ɗinka, wallet address ɗinku, EVM ga na Solana. Duk wanda ka ga dama za ka iya turowa. So already na koya muku yadda ake connecting wallet da normal wallet inda za ka dinga ganin abubuwanka. Wannan idan ka siya wannan coin ɗin na USDT, ba za ka gan shi a cikin wallet ɗin da kai connecting ba. Sakamakon bai zama public chain ba. Sai ya zama za ka gan shi, an gane ko? So amma ta nan duk za ku ga komai da komai insha Allahu ta'ala. So kai tsaye yanzu tunda ni already ina da Solana a cikin wallet ɗina. Kai in ba ka da shi sai ka kwafi wallet address ɗinka wannan sai ku turo. An gane ko? In kuma kana so ka yi inputting ɗin, na koya muku yadda ake, za ka shiga nan gurin add wallet. In ka shiga add wallet kamar yadda kuke gani. So gashi nan sai aka ce new wallet, in kana so ka ɗaura wallet ɗinka kenan. Kuna gani? New wallet. So gashi nan za ka taɓa new wallet ko za ku taɓa new wallet kamar yadda kuke gani. So zai ba ku wallet haka, sai ku taɓa nan gurin. Kamar yadda kuke gani, input wallet. Sai ku taɓa input wallet. Bayan kun taɓa input wallet zai ce ku sa, gashi nan menene? Enter your EVM Solana or input waye waye, gashi nan Solana private key to input a new wallet. Next you will be choose. So gashi nan za ku taɓa sai ku saka private key ɗinku a nan gurin. Za ku je ku kwafo a wallet ɗinku wanda kuke da shi in ba kwa so ku ƙirƙiri wani wallet ɗin. Sai ku saka private key ɗinku a nan sai ku paste. Shi kenan, da kun paste ya hau sai ku dawo main menu. An gane ko? So sai ku dawo main menu. Kuna dawowa main menu za ku ga abin da kuke da shi na balance idan na Solana ne. Kowane coin kake da shi a cikin wallet ɗinka a nan zai nuna maka kai tsaye. An gane ko? So yanzu tunda ina da Solana, kai tsaye abin da zan yi, zan taɓa nan inda aka ce ma bridging ɗin nan kamar yadda kuke gani, bridge. So na taɓa bridge. So bayan na taɓa bridge kamar yadda kuke gani, zan yi amfani da wallet ɗina. Kun ga wannan wallet ɗin da na kunna ya kawo min da yawa. To idan wallet ɗinka na farko ne za ka taɓa. Duk wanda kake da kuɗi a ciki za ka taɓa. So ni yanzu number one ɗin nan shi zan taɓa. In ka zo ka taɓa already, in kana da kuɗi a ciki zai maka showing. Gashi na taɓa number one. So kun gani ya dawo gashi nan da komai da komai. So yanzu na taɓa number one, wallet ɗina ya hau kamar yadda kuke gani, sai in ƙara taɓa number one a nan. So gashi nan ya nuna ina da Sol zero point kaza. To yanzu abin da za mu yi, tunda za mu yi bridging ne daga Sol zuwa wannan stable ɗin. To Sol ɗin za ka fara taɓawa. Duk coin ɗin da kake da shi, shi za ka fara taɓawa in kana so ya tafi zuwa wani. To yanzu za mu taɓa Sol, shi muke da shi yanzu. Na biyu sai mu zaɓi wannan stable ɗin tunda shi za mu canza. Kuna gani? So yanzu gashi nan. Sai suka ce za su baka dama custom amount. Adadin amount ɗin da kake so ka canza zuwa wannan coin ɗin, ma'ana daga Solana zuwa stable ɗin nan. Idan 100% ne sai ka taɓa, idan wani adadi ne sai ka taɓa custom amount. To ni zan taɓa wani adadi saboda ina so in sa kamar na $5. Bari in ce zero point, misali in ce 7. An gane ko? 0.7 sai in tura. Oh sorry, yayi yawa. 0.07 zan ce, 0.07 sai in tura. Invalid amount, minimum is 0.1. Okay, kun ji bridging ɗin ba zai yi ba sai dai minimum 0.1. An gane ko? In za ka yi bridging ka ga at least kana buƙatar na $10 dai, minimum $10.
So gashi nan zan taɓa 0.1 ɗin kamar yadda suka sa. So gashi nan zan taɓa 0.1. Sorry, bari mu koma baya. Bari mu koma baya mu sake bridging ɗin. So gashi nan wallet 1, wallet 1 Solana, stable cost, bari in sa 100% kawai. Gashi nan bari in sa 100% ya juya gaba ɗaya sai in yi confirm. Transaction fail waye waye. Okay, ba ni da sauran Solana ɗin yayi kaɗan. To yanzu ni ma kun ga sai na ƙara a nan. Bari in je in ƙara. So masha Allah, gashi nan kamar yadda kuke gani. So na ƙara. So gashi ma ashe sun rubuta a nan ban lura ba. Minimum 0.1 Solana za ka iya bridging da shi. An gane ko? Yauwa. So gashi sai mu taɓa custom kamar yadda kuke gani. Sai mu ce 0.1 Solana ba. Sai muyi pasting ma bot ɗin. Bridging not available. This could be due in special liquidity or route unavailable waye waye. So gashi nan amount. So masha Allah, kun ga yanzu gashi yayi. So sai in danna confirm kamar yadda kuke gani. Zan yi confirming kenan, an gane ko? So gashi na yi confirm. So gashi transaction waye waye fail. So zan ƙara gwadawa. Maybe network ne ko an ma chain ɗin yawa. Kun fahimta? So amma normally direct yana wucewa, ɗazu da na kai tsaye ya wuce. An gane ko? So bari in ƙara gwadawa. Gashi nan Solana unstable. So custom amount 0.1, 0.1. So gashi sai in tura. So network, an gane ko? So normally yanzu already tunda na canza wani amount. So yanzu bari mu je sai mu ɗauko address ɗin sai mu siya. So yanzu kun ga ina da $8. Kun gani? Ina da $8 a gurin. So kai tsaye yanzu bari in je in ɗauko contract address ɗin token ɗin. So zan ɗauko in ije muku. Bari in shiga ta ab.ai ɗina. Bari in shiga cikin wannan ɗin in ɗauko contract address ɗin, ma'ana CA ɗin token ɗin. So da duk sai kun bi ta nan da sauransu. So siya ta nan zai muku matuƙar wahala gaskiya. Matuƙar wahala sosai. So gashi bari mu shiga mainnet. So gashi yana buɗewa. So masha Allah. So ga token ɗin da za mu siya paper. Gashi nan za mu taɓa biyu. Kun ga ya je 13 million. So gashi Allah ga CA ɗin shi nan. An gane ko? So ga CA ɗin shi nan sai mu ɗauka. So muna zuwa sai mu paste ma bot ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi sai mu tura. So kun gani? Kun ga tunda ina da wani adadi a ciki. So gashi nan. So kai tsaye sai in danna buy a nan gurin. Sai in danna buy with X nan gurin. Let's say tunda $8 gare ni ma bari in siya na duka. Gashi nan. Na sa 8. So kun ga har ya siya very sharp. So alhamdulillah. So kun ga ya zama $16 yanzu a nan gurin. So wannan shi ke nan. In za ka siyar kuma gashi nan za ka iya danna initial gaba ɗaya kenan, 100% gaba ɗaya. Inda dala kake so ka siyar in X ne gashi nan sai ka danna adadi. Gashi nan idan 50% ne sai ku taɓa. So wannan kenan bai da wani wahala. An gane ko? Idan kuma kun dawo menu, normal menu kamar haka. In kuna so ku ga token ɗin da kuka siya sai ku taɓa nan gurin. Your back. Sai ku taɓa nan gurin. So kun gani? So na siya wannan ɗazu. Kun ga yana nuna yana bani minus 31%. So yanzu gashi wannan da na koma yana bani minus 2%.
So normally wannan in sha Allahu ta'ala wannan paper ɗin shi za ku siya. So zai yi matuƙar bada alkhairi 100% in sha Allahu ta'ala. Wannan shine, Allah ya bamu sa'a ƙarshen bidiyon. So ga shi nan komai da komai yanda ake yi. So at least mutum yana da yawa kamar $10 to above. An gane ko? Kafin yayi bridging. Wassalamu alaikum.